Yauwa, ga wanda suke fama da matsalar rashin haihuwa, abu na farko dai da ake so mutum ya sa a ran shi ga masu neman haihuwa shine su sani cewa haihuwa Allah ne yake badawa, kyauta ce da Allah yake badawa a duk lokacin da ya so kuma ga wanda ya so. Kawai abin da likita shi zai iya yi shine ya bincika ya ga rashin haihuwan abu yana da alaka da wata larura ne ko rashin lafiya. To wani lokacin shi yasa ga akan ba da magani, wani lokacin kuma a ba mutum shawarwari irin abincin da zai ke amfani da shi, domin wannan abincin yana inganta lafiyar na'ura mai kula da haihuwa, ma'ana reproductive system ɗin shi kenan ko. To wannan shine ake cewa cinnamon, wanda ake ce musu kirfat ko kuma girfa da Turanci. Ana sai da shi a ko ina wajen masu kayan ƙamshi, masu kayan shayi, masu Islamic center. Cinnamon ko girfa ko kirfa ana iya samun shi kala-kala, amma ga wannan kalar. Yauwa, bincike ya tabbatar da cewa idan ma'aurata, ko kuma in ce waɗanda suke fama da matsalar rashin haihuwa, la'alla mace la'alla namiji, in dai matsalar rashin haihuwa ne, suna iya amfani da cinnamon, ma'ana kanin girfa a madara. In an yi garinta, in an yi garin cinnamon, kirfa kenan, sai ake zuba ƙaramin cokali a madara ko a nono, musamman ma nonon, a ce nonon shanu ko kuma nonon raƙumi, sai a yi amfani da shi. Ƙaramin cokali a nono ko madara, za a iya sha da daddare kafin a kwanta bacci kullum. Domin kuwa kamar yadda na karanta, wata makaranta a America sun yi bincike cewa idan ma'aurata, namiji yana fama da matsalar rashin haihuwa yake amfani da cinnamon na tsawon wani lokaci, to yana iya samun wadatattun sinadaran haihuwa na namiji wanda ake cewa sperm cells kenan. Sannan ita kuma idan mace ce mai wannan matsalar, idan tana amfani da cinnamon tana sha, to ita ma za ta samu ƙwai na haihuwa, ko kuma in ce na halitta, ya zama na mai kyau, wanda kuma za ta iya ɗaukar ciki har ta haihu da wannan ƙwan. Yauwa, to kun ga a taƙaice dai wannan yana da fa'ida, yana da gayar mahimmanci ya zama na masu neman haihuwa su gwada amfani da wannan, ko kuma in ce su yi amfani da shi.